Kun ga wannan invitation card ɗin na engagement, wato baiko, da kuma wannan still engagement na baiko ne shi ma wannan abun nan kati. Wannan na yi shi ne da Turanci, wannan kuma na yi shi da Islamic. So duka na ƙirƙire su ne da Chat GTP. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma mabiya wannan channel nawa Amdaz TV barka da warhaka da sake kasancewa da ni a daidai wannan lokaci. So kamar da kuka sani, a koda yaushe wannan channel namu tana ƙoƙari wurin ganin ta kawo muku abubuwan da ke ɗaure muku kai da kuma abin da ya shafi harkan kimiyya da fasaha da kuma abin da ya shafi harkan AI, wato artificial intelligence, wurin kawo muku hanyoyin da za su sauƙaƙe muku hanya wurin yin abubuwa. Kamar yadda muka sani, yanzu muna cikin modernization, wato zamani na amfani da artificial intelligence. So bisa ga haka ne nace zan yi bayani, ko in ce zan mu gabatar da darasi dangane da abin da ya shafi ta yaya za ka yi amfani da artificial intelligence, wato Chat GTP AI, wurin ƙirƙirar katin aure ko na baiko. So kuma musabbabin abin da yasa na ce zan ƙirƙiri wannan abun gan wani abokina ne, ina zaune kawai ya kira ni ya ce da Allah za a kai engagement ɗin shi, yana buƙatan abun ga engagement card wanda yake zai posting ya kuma tura ma abokan shi domin a yi reposting. So nan take na ce to bari in gwada in gani. Na shiga Chat GTP ɗina, kuma ina shiga nan direct aka samu abin da kuke so kamar da nuna muku. Wannan idan za ku lura, gashi na engagement ceremony, haka kuma wannan gashi na engagement ceremony wanda muka yi su kala biyu. So abu na farko da za mu fara yi shine a Chat GTP sun kasu kashi daban-daban, wanda yake za mu bayani akan Chat GTP da na shiga na ƙirƙiri wannan abun ga. So ba kowane Chat GTP ba ne illa wannan Chat GTP da kuka ga na danna a halin yanzu, wannan Chat GTP da shi na ƙirƙire shi. So za mu fara. Abu na farko, da ya kasance baka da wannan application, wato artificial AI ɗin, za ka fara shiga Play Store ɗinka. Idan ka shiga Play Store kamar da kuke gani na shiga a halin yanzu, za ka taɓa wurin searching na application. Idan ka taɓa wurin searching, za ka su rubuta sunan shi Chat GTP. Ga nan kun ga fito, sai ka yi clicking akan shi. Bancin ka clicking akan shi, suna nan da yawa AI bot. Kun ga wani na wanda yake za ka ga design ɗin kamar irin shi. So but amma idan za ku lura da kyau, ku masu kallo na a halin yanzu, za ku ga akwai bambanci tsakanin su, ko ba gaskiya ba? Za ku ga akwai bambanci kamar yadda zan sa muku shaida. Idan za ka duba tsakanin wannan Chat GTP ɗin, idan za ka dubi tsakanin wannan Chat GTP ɗin da wannan Chat GTP ɗin, suna da bambanci sosai, saboda ko a wurin logo, idan ka dubi logon wannan, ka dubi logon wannan, za ka iske akwai bambanci. So wanda za ka ɗau, wani Chat GTP ne za ka ɗauko? To a wannan cikin Chat GTP, duk waɗanda za ka gani idan ka rubuta wanda za su baka Chat GTP da za ka yi amfani da shi wurin ƙirƙirar wannan invitation card ɗin da kake so, wanda yake ba sai ka je ka kashe kuɗin ka wurin masu aikin design na kwamfuta an ce waye je ka dawo waye waye ba. Sai ku ɗauko wannan da zan sa muku alama, wato wannan Chat GTP ɗin, gashi nan da na sa muku alama, kun gan shi nan, shi za ku ɗauko, shi ne za ku yi downloading ɗin. So bacin ka yi downloading ɗin shi, tunda yana akan waya na, ga nan zan danna open. Idan ka danna open, za ka zo zai buɗe maka. Idan baka da account, zai ce maka "You don't have an account." So kun ga da ya kasance ni na da account, za ka zo ka taɓa a wannan, za ka zo ka taɓa wannan wurin uku. Idan ka taɓa dot ɗin nan, idan baka da account, kun ga yanzu ni kamar ni ga account ɗina nan sama, kun gani ko, Muhammad Dahiru so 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 nan, kun ga nan personal details ɗina ne. So idan baka da account, za su sa maka creating ko login. So sai ka shiga abin ga sign up, za ka kuma sign up. Idan ka shiga sign up, za ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, zai wuce, za su tura maka da email verification code ta email ɗinka, kuma ka tabbatar email ɗinka na kan wayanka. So bancin ya sauka can, za ka je ka ɗauko wannan code ɗin. Idan ka zo ka ɗauko code ɗin, za ka sa shi a cikin shi, zai buɗe maka kamar haka. So wayannan ga ka ce kaga rubutu da yawa, wayannan duka ainihin abubuwan da na san na yi searching ne a cikin Chat GTP, abubuwan da kullum muke bibiya da kuma neman bayanai dangane da abubuwan da muke kawo muku. So duk bayanai ne akan haka. So bancin ka shigo cikin Chat GTP a nan haka, kamar da kuke ganin ka buɗe shi, abin da za ka yi abu na gaba shine za ka zo ka taɓa nan. So kuma abin da zai burge ku, wannan huwa katin auren da Hausa na yi shi da Hausa. So yanzu ga za mu gwada mu gani, duk da yake na ga network na ɗan rawa, amma za mu gwada mu gani ko za mu samu abin da muke so. So na farko zan fara rubuta, zan yi rubutu, sannan ina faɗa abin da zan rubuta. Yanzu misali zan fara rubutu akan ƙirƙirar katin aure, kamar da ce muku ina son ka haɗa min katin aure na. Suna, sai ka saka suna, kamar in ce Muhammad Muhammad Ɗahiru. So sai sa suna kuma Zainab Muhammad. Kuna gani ko?
So sannan kuma sai in zo in sa date 22 22 2 2026. Kun gani ko? Yanzu na misali ne muka bayar. To sai mu tura mashi. Idan ka tura mashi haka za ka yi abu, amma in za ka sa mashi full details, idan akwai program komi za ka shirya mashi. So kun ga yanzu me ya ce min? To ga katin aure mai kyau da ladabi wanda za ka iya amfani da shi kai tsaye ko ka buga a saka a social media idan kana so. Katin gayyatar aure, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, muna farin cikin gayyatar ku suwa ne. So bancin ya ƙirƙirar maka wanga, kada hankalin ka ya tashi. Abin da za ka yi, kaga za ka dawo nan ƙasa. So idan ka dawo nan ƙasa, za ka ji ya ce kana so na tsara maka designing na hoto green blue a saka wurin venue ko a rubutu sunan iyaye, faɗa min yadda kake so. So yanzu sai in ce mashi a buga blue kati. Kun gani ko? Na sa a buga blue kati, sai in tura mashi. Sai mu jira kuma daga nan. To ga rubutun yadda blue kati aure na takardar cikin salo. Kun gani ko? So still idan ka gashi za ka dawo ƙasa. A saka wuri venue, a saka sunan iyaye, faɗa min zan gyara maka kai tsaye. A saka wuri venue. Wannan sa kawai a buga shi a haka. Kamin creating na katin. Kun gani ko? Kamin creating na katin. So bari in tura mu gani. Za ka iya, to bari mu zo ƙasa, za ka iya kai wannan rubutun kai tsaye wajen creating buga kati idan ka canza ra'ayi daga baya. So zan ce mashi kai nake so ka buga min kati. Kai nake so ka haɗa min katin yanzu. Yanzu. To, bari mu gani. Yadda ka san kana magana da mutum haka za ka yi to. Kun gani ko? Ga nan nan, which means yana min generating ainihin katin ne. Idan Allah ya sa dai network na standby, yanzu ga za ku ga katin ya bayyana. So amma da Allah sai mu ɗan dakata mu gani. Masha Allahu, kati ya kammala. So kun dai gani ko? Ga nan kati ya hito. So yanzu za mu yi saving. To, sai ku kwantar da hankali ku duba. Za ka zaɓi designing da komai, duk abin da kake so, kamar yadda na muku wancan. So idan kuka dubi ga na katin gayyatar aure, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, muna farin cikin gayyatar ku zuwa bikin auren Muhammad Ɗahiru da Zainab Muhammad ranar Lahadi 22 ga watan 2. Allah ya ba da kun gani ko? So bancin kayi haka, sai ka zo ka danna saving na abun nan. Ko daga nan idan kai abin ka za ka kai ma 'yan kwamfuta direct, iyaka a fitar maka da shi ne fa. Kun gani ko? Abokanka kuma kaga kana iya sai dai ka tuttura musu ta media. So kun ga za ka taɓa wurin save, sai ka taɓa save na abun nan, sai ka taɓa save na abun nan invitation ɗin. Kuma ga nan kamar yanzu da kuke gani. Wannan abubuwan yanzu ga idan ka ce za ka kai su wurin kwamfuta a ce a yi designing, a yi waye waye waye, cikin minti 5 duk za ka yi waɗannan abubuwan ka ƙare kamar yadda kuke gani. Yanzu ga nan zan yi saving a cikin wayana kamar yadda kuke gani. Yanzu yana kan saving ne. Yauwa, kun ga sun sa abun nan ya yi saving. So za mu je mu duba shi can a cikin gallery ɗina na waya mu gani. So yauwa, kun ga ga ya shigo cikin gallery. Kun gani ko? Ga ya shigo cikin gallery. Wannan a taƙaice kenan yadda za ka ƙirƙiri katin gayyata na aure ko na engagement ko kuma na wani taron ku a cikin kwanciyar hankali ba tare da ka je ka nemi kwamfuta amma designing ko wani abu makamancin haka ba cikin few minutes. So a yau iya darasin da za mu kawo kenan a daidai wannan lokacin. Saboda haka muna nema da a danna muna alamar subscribe don wannan karo ne na farko da ka fara kasancewa a cikin wannan channel namu. Sannan kuma da Allah a yi sharing wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa saboda su ma su amfana. Sannan kuma a yi liking. Idan akwai wanda bai gano na abu ba, za ka iya yin comment a ƙasan wannan bidiyo. Saboda haka mun gode, sai kuma mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Na gode sosai.